Na dai Dr. Abubakar Muhammad Sani, Birnin Kudu. An haife ni a garin Birnin Kudu kamar da sunan yake nunawa a shekara ta, wato ranar 7 ga watan Januwari shekara ta 1965. Kuma na yi primary a nan garin Birnin Kudu, a Birnin Kudu Central Primary School. To kuma bayan wani lokaci na samu admission, wato aka ɗauke ni karatu a Jami'ar Ahmadu Bello ke Zaria, musamman nan Institute of Administration Kongo. To na je na yi diploma accounting daga 1984 zuwa 1986. To a zamana a Zaria, a nan ne na samu damar shiga harkar karatun addini. Nakan je gun malaman zaure, musamman nan akwai Malam Muhammad Sani Gumi, wanda shine limamin masallacin Juma'a na wanda ake cewa masallacin Danja nan a gate ɗin Kongo. To na yi karanta risala a gurinsa. Akwai Malam Muhammadu Bazamfare, shi ma a nan cikin Gyallesu. Na yi karatun tun daga Ahalari da Izziya a wurinsa a masallacinsa. Tun a lokacin yakan ƙaddama ni wani lokacin in baya nan in yi sallah. To daga baya ne kuma na samu tafiya Jami'ar Musulunci ta Madina a shekarar ta 1992. To gaskiya farin cikin ba shi da iyaka, domin duk wanda yake sha'awar karatun addini, ba wai a iya wancan lokacin ba, har zuwa yau, kowa ya samu karatu a Jami'ar Madina zai farin ciki, kowanne musulmi a ko'ina. Me dalili? Babban dalilin abubuwa biyu: da karatun da tsarkinsa da asalinsa da ake ɗora mutum a kai, wanda duk wanda yake sha'awar karatu, inda ya san karatu, ya san irin karatun da ake a wurin, zai sha'awar yi. Abu na biyu, duk musulmi a duniya yana sha'awar a ce ya rayu a birnin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu, ya taka ƙasar da ya taka, ya yi sallah a masallacinsa, ga kabarinsa a ciki, zai tuna masa rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ga wurare na tarihin, kuma sannan ga malamai da ilimi ana yaɗawa. To kaga ko duk musulmi zai sha'awar wannan. Farin cikin hakika ba na wasa ba ne. A ƙwarai na yi. Sosai na yi. Duk da ba wani ƙwararre ne sosai a ciki ba, amma dai an yi a wannan shekarun da aka rayu, irin dai rayuwa ta samarin yadda zamanin yadda suke. Lamba 4. Ƙwarai. An yi waɗannan abubuwan. Sai haka karance-karance duk dai an yi irin waɗannan. To gaskiya ne, ba zan ce ba haka ba. Tun da dama ni dai karatu in ka kalla, karatu ba wani karatu ne mai zurfi ba kafin in tafi Madina. Don haka duk abin da na sani mafi yawansa galibi a can na sani. Kuma alhamdulillahi na haɗa fahimta ta duka, galibi na ɗauke ta ne daga malaman da suka koya min. To na tasirantu haƙiƙa daga malamai waɗanda sun damu da kiran mutane kuma da karantarwar cikin sauƙin duka wannan. Wannan kuma, sannan kuma akwai abin da yakan koma zuwa ga ɗabi'ar mutum na rashin son hayaniyar da sauransu. To amma dama shi dai karatu in mutum zai yi shi, to gaskiya ba zai zama mai hayaniya ba. Yauwa. To bayan na dawo daga Madina, na ci gaba, na samu aiki a wannan hukumar da nake aiki a cikinta yanzu. Nan aka ɗauke ni a matsayin deputy director. Yauwa, to na yi aikin shekara 1 da wata na hukumar Islamic Education Bureau, haka ake kiranta da Turanci, ma'ana ofishi da ke kula da harkokin ilimin addinin Musulunci, makarantu na sakandare senior Arabic na gwamnati ta Jigawa, duk a ƙarƙashin wannan hukuma suke.
Yauwa, kuma hukumar ita ce mai kula da abin da ya shafi, akwai bodin makarantu na Arabic na 'yan mata guda huɗu, na maza guda biyu, akwai kuma day day day, yanzu sun kai 56 da suke ƙarƙashin wannan ofishin. Amma wancan lokaci a nan na yi wannan aiki. To daga baya kuma sai na ajiye aikin, na resign daga aikin gwamnatin jiha, sai na samu aiki a Jami'ar Ahmadu Bello. Har zuwa yanzu ni ma'aikacin Jami'ar Ahmadu Bello ne. Tun daga shekara ta 2012, domin na dawo Najeriya 2010 daidai a February. To a lokacin kuma a Oktoba mai martaba Sarkin Dutse ya bani limancin babban masallacin Dutse. Dan a yanzu ni ne chief imam na Dutse. To da na tafi kuma ABU, sai na samu aiki a Faculty of Education, akwai ɓangaren Department of Arts and Social Science Education. To a wannan ɓangaren akwai Islamic Studies section a ƙarƙashin department ɗin. To a nan ne nake aiki tun daga 2012 har zuwa yanzu. To bara, yau shekara guda kenan, a watan August na bara, mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ya bani matsayin executive secretary, lokacin da wanda yake nan ɗin aka bashi permanent secretary na Ministry of Education. To sai aka bani wannan matsayin. To shine na taho a matsayin aro. Na gama kuma zan koma in riƙe allina in koyar da ɗalibai da aka saba a Zaria insha Allah. Wadda nake tunawa, ba wai ma tunawa ba, a halin yanzu ma ina cikinta, ita ce kyautar littattafai da na samu daga babban malaminmu Malam Muhammad bin Abdullahi Zarban Al-Ghamidi, da tsohon limamin masallacin Quba kuma shugaban daurori da ake da a Najeriya. To kwanan nan ya bani littattafansa gaba ɗaya na gidansa wanda ke library ɗinsa ta gida. Ya yi mun waya wata rana ya ce ya ga ya kamata ni zai ba waɗannan littattafai don a amfana. Kuma muka yi magana da nan akwai mai martaba Sarki Dutse ba da dama zai ɗauki nauyin kawo su. To sai daga baya ma aka samu wanda zai ɗauki nauyin kawo su daga can aka kawo, kuma a yanzun nan suna nan a nan labirarin mu ta cikin Central Mosque na Dutse, kwali 133, irin kwalin nan na taba na Marlboro da makamantansu da yake dama shine kwali mai ƙarfi. To irinsa aka cika littattafai, ban san adadinsu ba, amma dai kwalin 133, kuma duk sun iso lafiya suna. Lokacin iyali, ina da mata uku yanzu da 'ya'ya 15. Yauwa. Ɗaya babban su ma ya gama masters shi ma a Jami'ar Madina. Shekarar da zan dawo, shekarar aka ɗauke shi ya fara faculty shari'a shi ma.
Kamar malam yana shekara nawa ya aure?
Eh, gaskiya ina auren fari ina 22.
Auren fari.
Eh, da wuri na yi. Eh, sosai.
Irin haɗin gida ne ko kuma dai ka gani kun haɗu ne da ita mai ɗakin?
To ai zaman da na yi a Zaria, gidan da na zauna a nan ne na samu mata. Yauwa, zaman da na yi a nan Zaria a Gyallesu. To amma kuma alhamdulillah dai 'yan gida ɗin ne. 'Yan uwa ne na nan daga birnin Kudu. Eh, to alhamdulillah kuma amma yanzu mata uku suna nan. Akwai na yi aure daga Bauchi, muna tare mun zauna ma a Madina. Sannan yau shekara 2 na ƙara 'yar Kano.